Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa, to an kai ni ƙarshe. Ba zai yi ko da yaushe idan zan fita aiki akan maganar breakfast sai ana kama kama ba. Wallahi matsawar baki abin da ya dace ba, zan ɗauki mataki.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Na ce ka daɗe baka ɗauki mataki ba, kamar yadda kake zuwa aiki, ni ma aiki nake zuwa. Ni kaɗai zan dinga wannan wahalar in ma yaran nan wanka, in kai su makaranta, in ɗauko su, dan ni kaɗai kuma in ba su abinci, sannan kuma ka ce kana maganar breakfast? Dan girman Allah ka ɗauki mataki.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani.
Menene wannan?
Yallaɓai, wannan shine naka, wannan kuma na Spark ne. Rizoli Cafe a Rizoli Kirima, kuma ku gwada shi a yau.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mami, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Sub mu ne na farko, kuma mu ne warakar ku a duniyar bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Sub mu ne jagaba. Sai kun zo.
Salamu alaikum. A'a.
Wallahi. Ko a ido ma gashi akwai bambanci.
Me haka?
Rashin adalcin nake gani.
Rashin adalci kuma? Ni nake miki rashin adalci?
To in ba rashin adalci ba, ta ya za ka bani kuɗi ƙalilan ita kuma ka ɗauke ta? Watakan saboda tana 'yar gwal, ka kai ta Wasai Investment ta sai kaya har turmi 5.
Masu nagarta, ni kuma ka bar ni haka.
Adadin kuɗin da na baki, kika ce zaki je ki sayayya. Adadin kuɗin na fita da ita aka kashe.
Allah na gode maka. Yanzu yanzun nan da za mu fita na ce miki ki shirya mu je Wase mu yi siyayyar abubuwa masu kyau. Kika kafe kika ce sai kin je gurin 'yan fakejin.
Ba da ke nake ba, da shi nake, ban zo kanki ba.
Kin fita kin yi naki sayayyan ku? Ba su ba ne nan.
Ina ruwanka da nawa, wallahi sai an kai ni.
In an kai ki shikenan, hankalinki ya kwanta?
Shikenan.
Gaba ɗayan shi 150,000.
Wai kana nufin duka kayan ka lissafa?
Duka wannan kayan a 150,000.
In dai a Wase Investment ne zaki same su da sauƙi fiye da haka.
Gaskiya ni ba zan yadda ba, kamar yadda aka kashe maka 350, ni ma wallahi sai ka ci min raguwar lissafi.
Kumallon mata.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'at al-yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk a nan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Haladu ka sake ni.
Yaya? Yaya? Yaya Baraka, me ya faru?
Haladu ya sake ni. Haladu ya sake ni.
Dama shine dalilin da yasa kika zo kika zauna kina kuka na iska da wofi? Saboda Haladu ya sake ki? To ke ki dube ki ma ki kalli Haladu. Ai da gani ma kin san zaren ba kalan yadin ba ne.
Namiji, namiji kenan. Namiji kike ji wanda mata ke wa laƙabi da ba ɗan goyo ba ne ba. Namiji kenan ƙanin ajali.
Dama maganar da ake faɗa akan maza ba su da tausayi. Har haka ne?
Namiji kenan. Namiji idan ba ji ya an tona rami an binne ki ba, ba zai daina bibiyar ki da sharri ba.
Da irin soyayyar da na nuna wa Haladu, da irin abin da zai saka min kenan.
To ai ba ki ga komai ba in dai sakayya ce irin ta ɗa namiji. Ai sai ma ki gode ma Allah da ya tsaya iya haka.
Godiya. Haba Fati. Ya sake ni a ranar sunan 'yata ta fari, sannan kuma ku ce in gode mishi.
Kwarai kuwa, tunda ya sake ki da ruhinki kuma da lafiyanki. Mata nawa maza suka saka a cikin cutar damuwa? Suna nan bila adadin wanda ma ba za su lissafu ba. Kuma duk babu wani sanadi face na ɗa namiji. Bare ke dan ya sake ki a ranar sunan yanki duk sai ki bi ki tada hankalinki? To bari ki ji. Namiji duk ya wuce duk tunaninmu kuma sannan ya wuce tunanin mai tsammani. Rashin imaninsa ya wuce duk yanda mutum zai iya hasasowa. Wannan ne dalilin da yasa kika ga na yi aure har sau 10 kuma ban damu ba. Kin san me yasa? Saboda ni ban yadda bakin cikin ɗa namiji ya kashe ni ba. Ba zan iya haƙuri da jaraba da jahilci irin na ɗa namiji ba. Saboda ni suna min abin da bai dace ba, zan fita daga lamuransu gaba ɗaya.
Gaya mata dai ko ke za ta ji naki. Na sha faɗa mata cewa namiji ba abin yadda ba ne, amma ta ƙi ta fuskance ni.
Musamman fakirin miji irin mijinki wanda talauci yawa katutu a cikin jikinsa. Dan ya sake ki har sai ki ɗau wani abu ki ɗora a kanki?
Ban gane ba.
Maza da kike gani suna da hanya ɗaiɗaiɗai sama da 100 wanda suke da shi na cutar da mata. Burin namiji shine ya ga mace tana cikin tasko da bala'i da matsala da masifa, ya tura ta a cikin masifa, daga ƙarshe kuma ya zara kansa. Musamman mijinki da yake ganin kun haihu yanzu ɗawainiya ta ƙaruwar masa. Ga naki ga kuma na 'yan jego. Ina zai iya wannan wahala 10 da 20? Shi yasa kawai ya yanke shawarar ya tura ki ki tafi gidanku.
Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai saɓu ba. Matuƙar kuwa Baraka ta ɗauki kafanta ta koma cikin gida, wallahi biyar ɗinmu ba zai yi ciwon kai ba, wallahi.
Idan zai iya kenan.
Ai wallahi dolen sa ma sai yayi, ko da kuwa shine kashin asuba, wallahi sai yayi shi.
Ke dai bar namiji.
Ƙarya yake yi, wallahi bai isa ba, kuma wallahi zai ga yadda ake rashin mutunci da tijara. Mu a danginmu ba a taɓa mu a zauna lafiya, kuma bai isa ya mana harkar karanta ba.
Hajiya, ni fa wallahi ban yarda da shawarar wannan yaron ya Ummita ta kawo ba. Kin san fa ita komai za ta iya aikatawa. Kai, wallahi.
Ƙwarai kuwa, ni na kwa riga na san halin Ummita. Saboda Ummita idan ba ta son abu ko in ta tsane shi, babu abin da ba za ta iya yi ba.
Haka ne kuwa, Hajiya.
To wai yanzu me abin yi? Magana nake miki, me abin yi ne?
Wallahi Hajiya, gaba ki ɗaya ni na rikice ma. Kwata-kwata kaina ya kulle. Kai, wannan suna ya kama mana rikicewa, ya kama mana masifa da bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hauwa.
Na'am.
Zama fa bai kama ki ba. Yanzu abin da ya kamata ki maza ki tashi ki je gidan sunan nan, ki ga wainar da ake toya. Kin ga rashin ki a gidan sunan nan za a iya wani aika-aika. Ummita ba haƙuri ba ne da ita. Kin gani?
Hajiya, ai ba magana komawa gidan sunan nan ba. Ya kamata fa mu san halin da ɗan uwan mu Haladu yake ciki.
Kuma haka ne ka. To yanzu ya ke kike ganin za mu ɓullo a lamarin?
To, Hajiya, bari in kira mu huti. In ji menene yake faruwa.
Ke ma kin zo da magana.
Kira shi maza maza mu ji. To.
Wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, in kin kira shi sai ki sa a handsfree don mu ji abin da ake ciki.
Salamu alaikum. Na ce don Allah ka samu labarin Haladu? Mun samu labarin an ce wa 'yan sanda sun zo sun tafi da shi, me yayi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun jima muna roƙon Allah Ubangiji da ya kawo ƙarshen wannan aure, kuma alhamdulillah yanzu gashi sanadi ya zo. Ke wallahi godiya muke wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Gaskiya ni wannan abin ya mun daɗi matuƙa wallahi.
Yo ba ke kaɗai ba, ni ma har da ni.
Wai ni ku faɗa min dan Allah, wai da gaske ya sake ta?
Ai ko ya sake ta ko bai sake ta ba mata sau.
Kwamfam ko dan ko me ta ƙaru da shi a wannan auren banda kayan baƙin ciki?
Ai kwa da takaici. Wai ga abun amai amma zuciya ta ki tashi, auren jaraba, auren takaici.
Ai mu ko da auren nan ya mutu, wallahi murna za mu yi sosai.
La. To ƙarya ta yi? Ai ba ƙarya ta faɗa ba. Ai abun mu yi miki murna ne wannan abun da ya faru wallahi. Abun mu fita titi mu baza taburma. Mi a yiri yiri mi shewa saboda auren Baraka ya mutu.
Kin ga kwantar da hankalinki. Shi fa miji goma ba uba goma ba ne ba. Dan kin rasa wannan to ai zaki samu wani. Dan haka ki sa ranki a inuwa. Dama wannan alaƙaƙai ne. Muna fata ki rabu da shi tuntuni. Kuma Allah ya raba.
Wallahi wanda ma ya fisa za ta samu insha Allah.
Bara na zo.
Magana rago kuma? Wani irin magana hakika kuma? A nan gurin fa na hana shi. Na ce ba dole ba ne, ba wajibi ba ne, duk ran da ya samu kuɗi sai a yi. To ina jin akan haka ya je ya shiga wata rigimar kuma. Ai ba dole ba ne hakika. Ka gani?
Menene dan an sake ki sai ka ce ke ba ya mace ba Baraka? Saki ne ba a kanki aka fara ba kuma ba a kanki za a ƙare ba. Hasali ma tun kafin a haife ki ake saki. Kuma don haka ba za a fasa don ke ba. To me a ciki? Abu ne da an riga an saba da shi.
Amma saki a ranar sunan 'yata ta farko. Shikenan haka za a yi ta yama ɗiɗi da ni a gari. Ana an sake ni ranar suna.
A'a, to sai me? Sai me dan an sake ki ranar sunanki? Ke ki ma gode wa Allah. Wasu a ranar auren su ma ake sake su, wasu kuma bayan kin shiga da kwana ɗaya, wata sati ɗaya, wata wata ɗaya. Bare ke da kwanan ki nawa a cikin gidan nan? Gashi ma ke zahiri har kin haifu kin shekara, me ya rage? Kin dai ji abin da na faɗa miki ɗazu. Idan za ki cire kanki damuwa ki cire, in kuma ba za ki cire ba to shi kenan.
Anti, ba za ki gane me nake nufi ba ne ba.
Ina zan gane? Ta ya za a yi in gane? Ai ni ba ya mace bace ba da zan gane, tunda ni ba ya mace bace a gaban ki ko? Tunda ni ban san meye girman sakin ba, tunda ni ba a taɓa sake ni ba.
Ba haka ba ne ba.
To me kike nufi idan ba hakan ba? Hakan kike nufi mana. Kin ga Baraka, ki kwantar da hankalinki akan wannan magana. Saki ne dai ba a kanki aka fara shi ba kuma ba za a ƙare a kanki ba, don haka ki yi haƙuri. Saboda haka duk wani tada hankalinki babu wani abu da zai tsinana miki. Gara ma ki daina, kin kuma ji na faɗa miki. To ma sai meye ma dan an sake ki? Akan sakin na duk zaki ki wani ɗaga hankalinki sai ka ce ke ba mace ba. Dan an zo an sake ki, wai to sakin ma guda nawa ne? Saki ɗai ɗai ɗai, dan an miki saki uku ne? Dan an miki saki uku to sai me? Sai me a ciki? Wani dare ne wanda jemage bai gani ba? Ai na mutuwarsa kaɗai rage Baraka. Oh. Ashe dai kina son mijinki? To bari ki jin gaya miki, gara ma ki cire son shi, ki cire shi ki manta da shi, ki ɗauka a duniya ma ba a halicci wani makamancin irin Haladu ba. Za ki zauna kina wani kukan mutuwan zuciya?
Amma dai Allah Ubangiji ya tsine wa Haladu wallahi.
Amin. Amin.
Me ake yi da auren tsiya, auren Haladu, auren je ka na yi ka? Yanzu duk ƙarfi da yaji kiga ya mai da ke ƙaramar bazawara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haladu ya cuce mu, Allah isa tsakaninmu da shi wallahi.
Ki nuna gidan sunan yana neman zai mana masifa. Ba abinci mai kyau. Gashi mun ki tafiya. Ga harka tana neman ta lalace ba.
Ke me yasa ƙawata wai kin fiye azarbaɓi ne?
Ba azarbaɓi ba ne ba. Kina ganin mai jigon ma yanzu an sake ta? Tafiya ba za ta yi ba.
Wa ya gaya miki?
Ki kwantar da hankalinki, yanzu ne daidai lokacin da ya kamata mu yi aikin. Domin kuwa yanzu ne za mu samu daman yin abin da ya kawo mu. Kin ga yanzu hankalin kowa a tashi yake, gashi an saki mai jego. Kin ga yanzu hankalin kowa ya rikice, hankalin su ma ba zai kawo kanmu ba. Kuma fa haka ne ko? To kin gani? Sai ne ya kamata ma da mu yi abin da ya kamata. Ko ya kika gani? Kin ga yanzu dai wannan kuskusun mun nan ya fara yawa, kar hankali fa ya rikita ya dawo kanmu. To na ruwan su sun isa su su mu.
Kyale su.
Amma dai yanzu anti tafiya za mu yi ko?
Ina, babu inda za mu je har sai an gama wannan taron bikin sunan sannan. Amma kafin nan ki ɗauki wayanki ki kira mana anti, mu ji abin da za ta ci.
Amma dai da ya fi anti. Bara in kira ta.
Aiko wallahi tallahi za su san sun yi da 'yan halak. Don kuwa wallahi ko da sun bar cikin gidan nan sai mun ci gaba da bibiyar su da sharri har ranar da numfashinsu zai tsaya.
Wannan gaskiya ne, dan idan ma ba ma nan za mu bar wa 'ya'yanmu da jikokinmu, don wannan masifar ba zai taɓa tsayuwa ba daga yau an ɗora shi wallahi.
Sosai ma kuwa. Tsinanniya matsiyaciya ba, na rasa me suke a cikin gidan nan har yanzu sun kwasa fitowa su yi tafiyar su. Ko me suke jira kuma su ɗauka oho.
Ai kuwa za mu ci uwarsu wallahi. Ku tashi mu je ɗakin.
Je.
Ya na ga wa'annan sun shiga ɗakin mai jego. Allah ya sa ba wani kitamar barin za su kwalla dan na ga 'yan hawu ne.
Ta ya nufi ga wai uwan miji ta zama kaza. Ki taya ni gani wai makaho ya ce ai wasan jifa. Hey, ni fa wannan tashin hankalin da wannan tatimar da take gidan nan, ke gidan suna ko gidan bala'i, gidan masifa, masifar yanzu daban, ta anjima daban, an gama waccan, wannan ta faɗo, wannan masifa na ga
Ya tashi ni ma. Ni kaina wannan tashin hankalin.
Wallahi tallahi dai su sai sun zo sun bar gidan tunda nan gidan ba gidansu ba ne. Yawwa.
Gaya musu da kyau.
Kuna ina ne ba za ku fito ba? Saki fa an riga an yi tunda nan gidan ba gidan tsoho ba ne, a buɗe ƙofa fito a bar mana gida.
A tafiya ai ya zama dole a koma a je a tarar da koriyar da aka bari a gida. To koriyar za a koma a samu a ci gaba da karɓan abu. A fito, a fito.
Ki ƙyale su su gama ƙarar iskancin su sai sun fito tunda ba gidan tsoho da tsohuwa ba ne ba.
Yawwa.
Kuma yanzu anti tafiya za mu yi mu bar musu gidan kenan yadda suka faɗa.
Sa ma fara don uwarsu, ai wallahi ba su isa ba. Babu wani shege ko shegiyan da ya isa ya fitar da mu daga cikin gidan sunan nan har sai mun gama bikin sunan mu. Wallahi ko gizau. Bari kuma in fita in je in ci uwar wancan yarinyar in nuna mata da mu da ita akwai bambanci wallahi. Tunda mu sa'o'in ta ne. Ga na fito, miye? Miye kuke ta wani kira na?
Ba wani abu ba ne ba. Na ce tunda an riga an saki Baraka saki uku. To da Allah sai a tattara a koma gida tunda nan ba gidan tsoho da tsohuwa ba ne.
Ai ban bari bugari bugari abin.
Kai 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 kai, in ji uban waye ce an saki Baraka a cikin gidan nan? Iye? Ah, ni ba na son irin wannan fitintunu haka. Babu wanda ya saki Baraka, hasali ma Haladu ina hannun hukuma. Saboda haka duk wanda ya ce Haladu ya saki matarsa, wallahi azim ƙarya yake yi.
Kanwar ki ce mana ta zo ta ce an sake ta, ga ta nan aya gaban ki sai ki tambaye ta.
A'a, wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. Waye baki umarnin ki yi wannan rubutun? Saboda wannan rubutun wallahi naki ne. Menene irin haka ne? Tambayar ki fa nake ina miki magana.
Saboda ai na je gida na faɗa muku wallahi Allah Baraka ba san Haladu take yi ba. Muna ga muku ka iya da ni kuma shine kawai na rubuta.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ana ku jahilcin kenan ko? To babu wanda yake sakin mata idan ba mijinta ba. Wannan wani irin shashanci ne haka? To bari ki ji wallahi in gaya muku, mace ba ta sakin mace. Ko namiji ma babu wanda zai saki matar mutum idan ba shi ne zai sake ta ba. To saboda haka babu wanda ya saki Baraka, Baraka tana nan a matarsa.
Ai Allah mun gode maka.
Iye! Dan Allah jibe ta, shegiyar fuskarta kamar an sulala karas. Hatta iya kitifi da kilaroro ta haɗa abu ba a sa ta ba. Majanuniya kawai. Mai.
Zama daram mutuka raba, ku kuma mayu sai ku ci kanku. A hakan dai mai maneji da talaucin nasa. Tunda da akwai nyanya akan abin za mu jure.
Allah kai mana maganin shi ya ɗan.
Majanuniya kawai. Waye duniya ga naki. A'a.
Yayin banda kan aza magana.
A'a.
A haye ayiriri ai wa a'a. Ke? Lafiya? Maryam, me ya same ta?
Ina fa lafiya? Tunda wannan mijin nata ya sake ta tun da sake ta wani rukurkushe da kurkushe.
Wai kina nufin ki ce tunda na tafi na barki a jibge a haka kike kaman kayan wanki?
Wai ina kika je ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baraka. Zinat.
Me?
Da Allah ina son zan yi magana da ku. Allah ku tashi ku fita.
Mu fita mu je ina? Ai sai dai kawai ki magana nan a gaban mu.
Su biyu nake son zan yi magana da su.
Ai wallahi sai dai duk maganar da zaki ki faɗe ta a nan. Don wallahi muna nan sai dai ki faɗi duk abin da zaki faɗa.
Iye, ba shakka. Gwara ki nuna min ke cikakkiyar mara kunya ce ai. Kin san dai a haifi na haifi irin ku sun fi guda nawa.
Dan gyara bakin ki ko kin haifi dai kamata. Amma ni dai baki isa kin haife ni ba wallahi.
Ke Maryam, na ce miki wannan maganar ya isa haka, ku tashi ku fita ku ba mu waje. Ku tashi ku fita ku ba mu waje. Da ba za ki fita ba ne, Zulai?
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shi ne tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data
tushen sadarwa.
Abin gurin nan yayi kyau, Your
A'a, ba na gaya miki ba.
Ni ban ɗauka zai kai haka kyau ba.
A'a, babu abin da ba.
Your Excellency. Me ya kawo kuma talakawa gurin nan irin waɗannan?
Yo ai IAA Giwa Nigeria Limited ai ta kowa ce, talaka da mai kuɗi, mai mulki da mara mulki. Abinda baki sani ba. Tun kafin in hau kujerar mulki, kayan lefanki kaf da na haɗa da akwatunan da abayoyin kaf a IAA Giwa na haɗa su.
Excellency, kin ga best to A'a. Your Excellency, kaga har 'yan fim suna zuwa nan.
Ba na gaya miki ba? A shiga a duba.
IAA Giwa gidan akwatuna
da abayas masu capacity. Muna nan a Katsina a IBB Way kusa da Mobile Station, ko kuma ku same mu a nambar waya kamar haka.
Katsina ta Dukku ɗakin kara, IAA Giwa sun faduro cikin garin Katsina.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer.
Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, shi nake sha idan zan je aiki domin yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muke kawo muku tallace-tallace, yau ma na kawo muku tallan platform ɗinmu Pocket Broker. Zan nuna muku yadda ake trading a cikin wannan screen ɗin na Pocket Broker. Mutane da dama suna rasa inda za su trading, to ga dama ta samu. A cikin Pocket Broker akwai ɓangare na social trading. Akwai mutane da dama da suke yin social trading wanda suka samu kuɗi a cikin shi. Kuna iya kwafi ɗin trading ɗin da suka yi domin kuma ku zo ku yi domin ku ci albarkacin abin da suka samu kuma a trading ɗinku. Gashi nan ina nuna muku shi a jikin wannan bidiyon da kuke gani. Sannan a cikin Pocket Broker zan nuna muku wani ɓangare mai suna trading signal. Shi kuma trading signal kuna iya siyan na awanni, ku zo ku shiga ku yi trading da shi ku ci riba a cikinsa. Muna da ɓangare na indicator. Shi kuma indicator wani sashi ne da za ku iya magana da mu kai tsaye. Mutane da dama suna yin indicator, sun yi kuma sun ci riba, sun samu kuɗi, kana muna iya magana da su kai tsaye ta cikinsa. Ku dai kawai ku yi rijistar Pocket Broker a wayoyinku. Kuna iya rijista ta email, Facebook da Google ɗinku. Sannan in za ku yi rijista, ku ɗauki wannan promo code ɗin nawa a wajen yin rijista. Kuna iya cire kuɗinku a duk lokacin da kuka so a Pocket Broker. 24 hours, 7 days, ko yaushe a cikin aiki muke. Ku dai kawai ku yi amfani da promo code ɗina wajen yin rijista.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wow! White Investment kamfani ɗaya tilo da yake fitar da ni kunya wajen shiga taro da sauran shagulgula.
Ina samun alfahari da nutsuwa da farin ciki idan na ganni a kamfanin Wasai. Ina alfahari da ado da kwalliya, sai sa na yi fice cikin ƙawayena.
Ba fa nan suka tsaya ba, sun gwangwaje mu da atamfofi ingantattu iri-iri daban-daban. Wasai Investment mu ne na ɗaya.
Ina ma abotan siyan kaya masu inganci, atamfa kuke so kowace iri, ina masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna iya tura kayanmu gari-gari a cikin Najeriya da ma makwabtan Najeriya. Ina masu siya online. Ku bibiye mu a wannan lambobi kamar haka. Ku garzayo zuwa shagunan Wase da ke Kanon Dabo, Najeriya.
Allah shi taimake ka, ni na san wanda zai maganin matsalar nan.
Har akwai wanda zai kawo yallaɓai gyara, kaji zai ma kishiya.
A'a, dakata. Faɗi waye.
Hayal pomade ne. Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa, ka ji ta luwai tana sheki. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani ne duk wani magidanci Hayal pomade shine man shafawa wanda yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yadda da wannan. Malam Kabiru, a tashi a je a nemi man shafawa na Hayal Pomade. Kai, ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa ya je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe.
Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe ba kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Alhamdulillah, masha Allah, ina gudanar da kasuwanci na cikin kwanciyar hankali da natsuwa.
Ina amfani da social media kamar su TikTok, Facebook, Instagram cikin walwala da kuma aminci.
Ina amfani da data wurin downloading, browsing da sauransu.
Da iPhone Data Nation nake amfani.
Ni ma da iPhone Data Nation nake amfani.
Tabbas, iPhone Data Nation abin alfahari ne. Ni ma da ita nake amfani.
Kana iya samun kowace irin data a iPhone Data Nation.
A iPhone Data Nation ana TV subscription.
A iPhone Data Nation ana biyan kuɗin wuta.
A iPhone Data Nation muna mai da katin kira ya zama tsabar kuɗi.
Muna da tsare-tsare na musamman a manhajar mu.
A iPhone Data Nation muna iya ba da agent, ma'ana mu ɗauke ka aiki ka riƙa siyar da data kamar yadda masu application suke siyarwa.
Abin da za ka yi kawai shine ka sauke manhajar iPhone Data Nation, ka yi rajista ta hanyar saka suna, numban waya, adireshi da password ɗinka, ka tura musu da username ɗinka na shaidar kana sai da data akan wannan nambar kamar haka.
Manhajar mu na kan Play Store da kuma App Store.
iPhone Data Nation ita ce ta ɗaya.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dama zuwa ne don Allah in baku bisa abin da ya faru. Shiriri ta ce kawai irin ta yara. Don Allah, don annaba, a yi haƙuri. A yafi juna. Wallahi, wallahi, babu sa hannunmu ko kuma sa hannun Haladu a ciki wallahi.
Kin ga Hajiya ɗan dakata. Gwa ma ke da suna? Hauwa kike kowa? Ai dole ki taso ki zo niki niki ki ba mu haƙuri tunda an riga an cuce mu. Dama an ce sai an cuce ka sannan za a zo a baka haƙuri. Da ƙarfin gwiwan ku kun ɗauko takarda ku ga ku ne masu saki.
Na gaya miki fa kwata-kwata magana saki babu ita ba.
To sai me idan ma an yi sakin? Ai ku ta shafa ba mu ba wallahi, ku ne a rana ba mu ba in ma sakin ne.
Wallahi magana saki kwata-kwata babu ita. Babu ita. Dan Allah komai ya riga ya wuce. A yi haƙuri mana.
Eh mana. Ai dole ki ce komai ya riga ya wuce tunda an riga an gama ya maɗiɗi da mu a cikin garin nan, an gama shela da mu. Ai dole ki ce komai ya wuce.
Wa aka shelanta kuma a gari?
Wa aka shelanta kuwa banda mai jego Baraka? Tun yaushe ake taya maɗiɗi da ita a gari, ake taya da ita wai an sake ta ranar bikin sunanta. Ai dama wannan kan jarida kuka yi saki a ranar taro, taron ma na mata. Ai aike kuka yi, aike dama kuka yi da biyu don ku ci mana mutunci, ku zubar mana da mutuncin ahali.
To yanzu da aka yi wannan abun ma waye ya fita? Kowa fa ina cikin gidan nan, babu wanda ya fita fa.
Wa ya fita? Bayan yanzu komai yanzu ya riga ya kare a waya, ai abin da ya rage mana a cikin waya rayuwar mu ce kaɗa babu ita a cikin waya. Amma komai na duniya yana cikin waya, bare ma kun yi a talmani a gaban mata, ai sako ya je duk inda kuke so ya je, har da inda ba ku tunani ba ma ya kai. Ya je.
Yanzu dai ina fatan kun yi haƙuri ai.
Eh? A'a wallahi sai dai idan mun yi shawara. Amma ba zai yiwu mu yanke hukunci haka ba. A dake mu, a yaga mana riga, a yaga mana takalmi, a mana tsirara sannan a zo ana danne mu. Ƙarya ne, wallahi dole sai an yi tunani.
Yanzu dai kenan ba ku haƙura ba, shawarar me za a yi? Dan Allah a yi haƙuri komai wuce. Wallahi wallahi ni kwata-kwata a rayuwata ana son fitina. Ba ta da daɗi. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Ƙanwata, akwai zance, akwai batu, akwai abubuwan da idona da na gani.
Wayancan kuma me suke?
Wallahi mama, na rantsi akwai magana. Sai mun keɓe ai. Wallahi. Menene? Auto. A'a, to sababbi sun bayyana wallahi.
Manyan halittu.
Ga su nan a gidan suna. Amin wa alaikum salamu. In ji mai ciwon ido. Wani abu wai shi.
Wai ba ku ji wani wari-wari na tashi, wani hamami hamami bashi bashi a cikin gidan nan ba?
Wace ce wannan?
Kai! Matsala ta da geto kenan, warin sama daban yake.
Eh, na ga dare ne kamar suka shigo, saboda na ga suna ɗan jijji da kansu.
Je ki gyara musu zama, ai na san ko ke kaɗai kin ishe su.
Kaki wani damu.
Yar uwata.
Kaki damu, kaki damu.
Kin ga, dan Allah ɗauko turaren nan ku ɗan feffesa. Mu ɗan samu iska mai daɗi a cikin gidan nan.
Ikon Allah, wata sabuwa in ji 'yan caca. Ke, kin ga? Ki daina fesa turaren nan.
Dan Allah feffesa ko ma samu iska mai daɗi a cikin gidan nan. Na rasa me yake wari.
Dakata, na fi ƙarfin tsafin ku. A fesa mawa.
Ɗan yi ƙanshin.
Ce miki aka yi mu ba mu da yanda za a yi mu sa turaren ku, kuma an ce miki muna buƙatar turaren ku.
Wa ya sani ma ko har da mutanen gidan ne, shi yasa na ce ke ma bari na fesa miki. Ki ɗan yi ƙanshi ki dandalin arzikin Zara.
Duk iskancin da ya kawo ku, ko ma wani irin iskanci ne ya shigo da ku gidan nan, to wallahi da shi za ku fita, abin da ku shigo da shi. Sannan kuma idan turo ku aka yi, to mun fi ƙarfin koma uban wane ne.
Dan Allah ƙara fesa turaren nan, wanda kika sa ma bai isa ba, dan har yanzu warin bai daina tashi
Ke, kar ki sake fesa turaren nan, wallahi ki daina fesa, idan ba haka ba wallahi zan miki tsinan nan dukan tsiya. Wannan wani irin iskanci ne?
Wanda abin ki bai wa Allah ba.
Na fi kamshi da gudu, na ce miki me za yi da kamshin, ko ce miki aka yi wari muke yi mu.
Wa ke son taso da fitina kuwa, Hauwa? Ai babu wanda zai so ya taso da fitina tana kwance sai shedani da annamimai dangin tsiya.
A dai haƙuri, komai ya wuce.
Ba komi.
Allah ya mana muwafaka.
Dama kuna buƙata shine gurin yake ta wari?
Ke kuma ban sa da ke ba, ki kama kanki.
Ai baki isa ki da ni ba, dan ni ba sa.
Ai saboda baki kai in yi da ke ba, shi sa da kika shigo ban kula ki ba, kin gane ko?
Kar ki kula ni, saboda idan kika kula ni wallahi sai na sa an ɗaure ki.
Farzin ke yin saboda rashin kunya ki shigo har cikin gidanmu, sannan ki zo kina maganan wai za ki kai ni farzin. Ke hakkin isa wace ce ke? Wa ya tsaya miki? Nawa ne a akawun ɗinki?
Ina ne gidan? Nan ne gidan?
Eh, ko ma dai bukka ne kin shigo shi, kuma da shi muke alfahari gida.
Na ga alama baki da kunya, wallahi zan saita ki.
A wai ke baki san mara kunya bace ni sai yanzu kika sani? To wani da kika sani tun wuri.
Zan nuna miki cewa ni ba sa'ar yinki bace.
Za ku ga ƙarshen fitan ku a cikin gidan nan. Duk abin da kuka zo da shi wallahi mun fi ku. Ba dai gidan suna kuka zo ba? Mu zuba mu gani, shege ka fasa.
Ke ma haka. Kin ga, ƙara feffeshe gurin nan da turare. Tsoron su kike ji ne? Feffesa, kin san ni ba zan iya zama a guri mai wari ba.
Ke dakata da Allah. Ba na son renin wayo. Kul. Na gaya miki.
Ke ba ke jin magana ne wai?
Ke, ya isa haka. Matsa.
Wai ke ba ke jin magana ne?
Ke?
Keken gidanku.
Ke kin kai in yi magana da ke a wajen nan?
Wace ce? Ke gaban uwata ina miki magana kina daddaga min jijiyoyin wuya?
A uwarki ce a zaune a nan?
A'a, uwarki ce.
Akwai matsala.
Matsala shi yasa na ga kun zo ai.
A'a, ni dan Allah, wayo wani abu ne mai sanyi. Kin ga bai wanne haka ne? A'a.
Ka gode wa Allah yau ka ci arzikin Zara.
Au Allah guna bes jaɓa sa baki a ban miki. Ki dinga dana min abu a fata, an fata ta ta kwaile fa.
Kai.
Eh?
Haɗa hankalinka, ka ga kalar da zaka gaya wata.
Ki dala malama ta kusa cikon benci, saurara da ka ta tsaya. Iya nan tsaya.
Shi yasa gashi ne sai tashi kake ai.
Banza majanuniya. Matsiyaciya. Kawai ki zo ki samun abu mai sanyi a jikin fata. Kin yi wannan fata kin cuce ni, me haka ne? A ba na so.
Ka gode wa Allah yau ka ci.
Dala canje ki.
Au tambaya ma kike wace ce ni?
Eh, na tambaye ki wace ce ke? An tambaya.
Kin san Allah? Idan biki shigo ba zan kwaɗa miki mari a wurin nan.
Au haba, ko ba mari ba.
Bismillah, shege ka fasa.
A'a. Subhanallahi. Wai dama da ke ake faɗan ne?
Da ni ne.
Me ya faru to?
Dan na shigo gidan nan naku na suna, na ji yana bashi bashi yana tashi. Na ce su feffesa min turare saboda na san kuma za ku so haka, ko ba komai a shaƙi iskar 'yanci.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne take sababi, take bala'i, take masifa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Kin san da yake abin arziki bai karɓa kare ba. Sai dai in ke ce kariya, saboda ni ba kariya ba ce.
Kar ki kuskura. Dan wallahi yau idan baki rufe min baki a cikin gidan nan ba, za ki ga tashin hankali da bala'in da tun da uwarki ta haife ki baki gan shi ba wallahi.
Ai barki ji in gaya miki, rashin kunya ya ƙare a danginku. Kuma wallahi kaf gidan nan babu macen da ta isa ta buɗe baki ta faɗa min magana ban mayar mata ba, saboda babu wacce nake jin tsoro wallahi. Duk wacce ta faɗa sai na mayar mata.
Wai lafiya? Nake ta jin hayaniya tun ɗazu a cikin ɗaki?
Ga kuwa abin da yake faruwa? Ƙawata ce Aminiya ta ƙamshi, ta ɗiyo tattaki ta zo ta gidan nan don sunan ƙanwata. Wannan matsiyaciyan ƙanwar taki ta sa ta a gaba za ta mata rashin kunya.
Wannan matsalar ki ce, ƙawar ki ce ke ya shafa kafa da kafa ko ciki da ciki ta zo gidan nan, wannan matsala babu macen da ta isa ta shigo har gidan nan ta zo ta rena mutane hankali in yi shiru in kalle ta. Ba a yi ta ba, ba a haifa ba.
Kin ga Zina, dan Allah dan Annabi a bar maganan nan haka nan, ki yi haƙuri.
Ai babu wani maganan haƙuri. Wallahi tallahi duk wacce ta sake mun, musamman wannan mara kunyan, wallahi sai na ci ubanta.
Mu dai ci ubanmu ni da ke, ba dai ki ci ubana ba, sai dai mu ci
To ki ci gaba.
Ke, ya isa haka dan Allah. A bar maganan mana.
Haba anti, ya za a yi a zo har cikin gida a same ka kuma a zo ana gaya ma bakar magana? Babu wacce ta isa ta yi magana wallahi ban mayar mata ba. Kowace ce ita ku a cikin gidan nan in dai ta faɗa wallahi sai na mayar.
Na ce miki ya isa.
Ta yaya kwa za ta bari? Ai ba za ta taɓa bari ba. Tunda ke ma ba kunyan ne da ke ba, ballantana ta ji maganan naki ke ma. Kin ga ko babu yadda za a yi ta bari. Zara, kin ga ki shiga daga ciki, bara na je na kama ruwa in dawo.
Ai ya zama dole da za a yi da mu. Yanda za a yi da mu.
Anti Kamshi, to ai wallahi mun zaton ba za ki zo ba, amma wallahi mun ji daɗin zuwan ki, mun gode.
Me zai hana ni zuwa? A ce haihuwar Baraka ta farko in gagara zuwa? Da dai ma haihuwa ta biyu ce ko ta uku sai in ki zuwa, amma ta farko ina yar dangi, ai ko ina nake zuwa ya zame min dole.
Ai kwa dai wallahi kin kyauta, wallahi mun ji daɗin zuwan ki sosai da sosai. Amma dai kun haɗu da ita ko?
Eh, yanzu na ganta da nake shigowa, na ga tana ta sauri za ta shiga banɗaki.
Dan ma kin zo gidan sunan namu babu girma babu arziki kai.
Girma kan ban gan shi ba. Na shigo na ji ana ta hayaniya, ana ta faɗace faɗace, wai su waye wa'annan ne?
Wallahi Kamshi dangin mijina ne. Sai haƙuri.
Cap, dangin mijinki. Gaskiya kina haƙuri da su wallahi, ba kaɗan ba. Shine kuma kika saka musu ido suna gara ki, baki kira mu mun ɗaukan miki mataki ba? Cap. Wai ni duk ba ma wannan ba. Ya na zo gidan suna na ji shi ƙandas, ba a wani washe gare walle, ba a shoshalewa, ba kiɗa, ba komai kamar gidan mutuwa, me faru?
Yanzu duk ba ma wannan ba, amma samu a gama taron nan lafiya shine kwanciyar hankali na. Tunda ce ga haka ta fara faruwa, ta ina za a fara wani shagali?
Kai ina, ni fa babu ruwana. Ba yadda za a yi in zo gidan suna in tafi ba a cashe ba, ba fa zai yiwu ba. Can ta matsayi masa su je su yi bala'in su, mu dai farin ciki muke kuma sai mun nuna, don haka dole a cashe a gidan sunan nan.
Ai ba wai tashi wacce ba kar a yi. Kin san zuciya na so, amma kuma to ta ina za a fara?
Bari ma ki gani. Hello? Eh, don Allah. Gidan Baraka nake so a kawo su. Eh, bari zan tura full address ɗin kawai ku taho. Kar ku daɗe don Allah. Yauwa, sai kun zo.
To yaya ake ciki?
Masu kiɗan ƙwarya na kira. Su zo su kaɗa mana mu shoshale mu rausaya mu nuna farin cikinmu. Don ba yadda za a yi mu zo mu zauna kamar muna zaman makoki.
Eh lallai, wallahi tallahi in kika yi hakan ma kin yi taimako, wannan abin da ya burge ni.
Gaskiya muna godiya Ƙamshi.
Kake wani damu. Yauwa Maryam, sauri.
Ki ɗaura mata shi yayi kyau yadda za mu razana maƙiya a gurin nan.
Yanzu wannan wani irin ɗauri ne kike cokala min shi?
Ai wallahi ɗaurin nan yayi kyau. Wallahi ɗaurin nan da na yi miki ko ke ba za ki iya wa kanki shi ba. Na fa iya ɗauri.
Ke ni ba ne in ƙarasa da kaina.
Yau yi mai kyau, Baraka. Maryam, ya kika ganta?
Wallahi ta yi kyau. Kisa kayan nan da Anti Zina ta kawo? Wallahi sun miki kyau. Duka kayan da kika saka babu wanda ya kyan wa'innan.
A'a, ga zahiri? Gaskiya dai kin yi kyau. Kin haɗu, kin fita, kin yi fes.
Dai ku tashi mu tafi, gaskiya Dija na yana ɗauke min ƙwaƙwalwa.
Mu fita mu je mu cashe su, ba su kawo ba an kawo, gashi sai rakashewa suke. Tashi kar ayi babu mu.
Bari in ɗauki Jamila.
Mu fita. Mu je ayi bidiri da mu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Baby.
Na'am, sweetheart.
Wannan wani irin guri ne ka kawo ni haka? Kai, amma wurin nan yayi kyau. Ka san farin abu fa yayi.
Kwarai da gaske, shi yasa ake ce wurin Y24 Palace.
Barkanku da zuwa White 24 Palace Hotel. Inda jin daɗi da kwanciyar hankali ke haɗuwa gami da kulawa ta musamman. Mun samar muku da damar jin daɗin zama a cikin ƙayatattun ɗakunanmu na zamani, tare da karrama baƙinmu da ke zuwa daga kowane saƙo na faɗin duniya. Ga masu neman jin daɗin zama da morewa, ɗakunanmu suna ba ku damar kasancewa tamkar kuna gidajenku. Muna da motocin haya domin taimakawa zirga-zirgar kwastomominmu. Bugu da ƙari, mun tanadar muku da ɗakunan taro don gudanar da tarukanku cikin aminci. Mun kuma faɗaɗa wajen da ƙarin ɗakuna na alfarma. Adireshinmu na nan a Ɗanladi na Sidi Estate, lamba 345, White 24 Palace Hotel, gidanku na jin daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da suka bar mun. Ina su Umma, ina su Hajiya?
Sun tafi FMK.
Ina ne FMK?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ga ɗaya kuma tana FMK na IBB Way.
Da gaske ne, wannan ta yi sayayya nan bai fi minti 20.
Su Hajiya an ji kunya. Su Hajiya barau barau sassatau. Su Hajiya ba da ta ido.
Ina ruwanka?
Ba nake, Alhaji. Amma abin da mamaki nan suka ce su.
Wani shin FMK ɗin nan guda nawa ce ne?
Ranka ya daɗe, wannan FMK ne na filin fakin, kuma suna da branch ya kai guda huɗu a jihar Kano.
A shi ma ba nisa. Ka gani. Na ganin ne Gwammaja kusa da asibitin ƙashi.
Eh, wannan ai kwastoman mu ce, tana zuwa sosai ta sai kaya a wajen nan. Ita ma ta ba mu wannan katin da kake gani yanzu nan ba jima'a.
To shikenan, mu je, mu je, mu je. Ba komai. In dai dan wannan ne, ai ina ganin babu laifi a abubuwan da suka aikata. To bari in kira kowace ta dawo ɗakinta domin FMK duniya ce.
Ya Allah!
Assalamu alaikum.
Sunana Fatima Saraki, ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman wato mai gayya mai aiki Digiri Combo wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement ba ta tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum saƙo.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, Ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka.
Na.
To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ya aka yi nan da maka gane ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA Giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya.
Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Ranar suna, ranar suna, ashe ɗan lelen ya ishe gari. Ranar suna, a sannu maraba muke maka kaji mai gari. Ranar suna, ranar suna ce ga manyan baƙi. Ranar suna, ranar suna ce an yi tattaki. Ranar suna, ranar suna an tara ana doki. Ranar suna, wasu na jin daɗi, ga wasu na tsaki. Ranar suna, mutane tari, an taru sai magana ranar suna, ana ta kace na ce, ko dai rigima ce ake suna. Ranar suna ce mai daɗin zance. Ranar suna,